Mun fitarwa da wayannan dukiya albarkacin wannan wata na Mauludi insha Allahu Rabbi. Wayannan bayan Allah mace ne da namiji, kuma dukansu ma'aurata ne, amma ba su daɗe da yin aure ba. Muka suka yi mana bayani akan ɗaya da shi mijin nata yake cewa shi kam ba a gida yake neman kuɗi ba, yana zuwa Libya ne. Eh, yana zuwa Libya yana harkar zinare, amma kuma bai samu dace tun shekaru da shekaru yana aiki. Ya kuma buƙaci, yana buƙatan dukiya, shi da matarshi suka buƙaci adadin dukiya sefa na miliyan 300 insha Allah rabbi, wanda shi ma ɗin wannan aikinmu ne na jiya Talata insha Allahu Rabbi, muna 12 ga wata mai tsarki, wata mai girma, watan Mauludi insha Allah Rabbi, watan da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam manzo Allah insha Allah Rabbi. To suka ɗauki namba suka yi mana bayani kan yadda suke buƙatan dukiya, suna son su kafa shiyoyi na harkokin na kasuwancinsu insha Allah domin su samu tsayawa da ƙafofinsu domin cimma nasara cikin rayuwarsu insha Allah Rabbi, wanda hakan ya ba su dama. Suka ɗauki namba kuma sannan suka yi mana bayani akan yadda suke buƙatan dukiya, kuma na yi musu bayani akan turare wanda ya kamata a fansa, wanda zai fitar da adadin wannan dukiya nasu nan take cikin sauƙi insha Allah Rabbi. Kuma suka fitar da, kuma suka faɗa mana duka sunayensu da sunayen iyayen, sunayen mahaifiyansu, sannan kuma suka tura mana hoton tafin hannun, sannan muka tura, sannan muka gabatar musu da aiki na tasarrafi nan take cikin sauƙi insha Allah Rabbi. Kuma sun yi godiya, sun yi mana fata alkhairi ƙwarai da gaske. Eh, insha Allah Rabbi, kai ma ke ma wanda yake buƙatan dukiya nan take cikin sauƙi, dukiya daga taskar turare alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take cikin sauƙi. Wannan bayan Allah sun kasance suna ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan shafi mai albarka. To amma su ma ɗin sun ce sai yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su damar ɗaukar number mu, suka kuma yi mana magana, kuma suka tabbatar mana da yadda suke buƙatan dukiya nan take cikin sauƙi. Kuma mun fitar musu da adadin dukiya kamar da suka nema, adadin yadda suke buƙata nan take bil haƙi, nan take cikin sauƙi insha Allah Rabbi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran jama'a mabiya na faɗin duniya duka, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Eh, insha Allah Rabbi, kai ma ke ma mallakar dukiya abu ne mai sauƙi cikin 'yan mintuna, cikin awa ɗaya insha Allah Rabbi an yi an kammala nan take cikin sauƙi, aiki ba wani wahala gare shi ba. Eh, to duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ga masu buƙata za a ɗaukar namba kuma da sannan a daure a yi subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan suke samun asiri kuɗin samu kai tsaye.